Buƙatar da muka gabatar shine, kuma suka yadda, shine a bawa su Falastinawan 'yancinsu, a daina korarsu da tashinsu daga garuruwansu, domin fin ƙarfi ne wannan. Kamar yadda ka ga abin da ya faru a yau ɗin, wato na zo da ƙuduri wanda na yi ƙoƙarin gabatarwa, kuma alhamdulillah 'yan majalisa kusan guda 43 duk suka sa hannu suna goyon bayan wannan ƙuduri nawa. Wato abin da muke kallo shine abubuwan da suke faruwa a can a wannan wuri zai iya rikidewa ya zama yaƙin duniya na uku wanda dole ya shafi Najeriya. Muna ganin Najeriya a matsayin ƙasa da ita wannan majalisa tamu ya kamata ita ma a ji muryarta, domin shine matsayin wakilci da muke ciki. Wannan shine abin da ya faru.
To, na ga wannan batun zirin Gaza da Falastinu ya ɗau lokaci kafin ku cimma wannan matsaya. Me yasa kuka jira zuwa yanzu?
To, buƙatar ta abbanni na gabatarwa ɗin ce aka yi ta turka-turka a kanta, har dai daga ƙarshe aka samu nasarar yin a hakan, domin abubuwan da suke ciki da yawa da interest ɗin da suke ciki. Dole nake ta roƙo da kuma tattaunawa da roƙon dai a bannin, shine abin da ya ja lokacin har aka kawo yau ɗin aka bar mu muka yi.
A ƙarshe, mai majalisa ta cimma matsaya kan?
To, majalisa ta cimma cewa dole a yi kira ga gwamnatin tarayya da Majalisar Ɗinkin Duniya a su haɗu su yi ƙoƙarin ganin yadda za a dakatar da irin abin da ke faruwa wajen kashe yara, mata, makarantu da asibitoci, motocin asibiti da gurare na 'yan gudun hijira da kuma inda mutane farar hula suke zaune. Bai kamata a ci gaba da yin irin abin da ke faruwa ba. Kuma Najeriya ta goyi bayan samar da abin da zai kawo dawwammamen zaman lafiya, wato ƙasa biyu kowanne ya zamana suna da ƙasarsu, a daina shiga cikin ƙasar wasu.
Kenan kuna buƙatar su Falasɗinawa a ba su cikakken 'yanci na ƙasa?
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. A wannan shine abin da muke kai, shine abin da muka kira ita gwamnati tarayya ta yi. Buƙatar da muka gabatar shine, kuma suka yadda, shine a bawa su Falastinawan 'yancinsu, a daina korarsu da tashinsu daga garuruwansu, domin fin ƙarfi ne wannan.